أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Akwai wasu alif guda bakwai a cikin Alƙur'ani da malaman Ƙur'ani suka sa musu suna al'alifatu sab'a, wato alif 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 guda bakwai, wanda wasu kalmomi ne guda bakwai cikin littafin Allah mai tsarki da ake musu wani karatu na musamman wadda ba shi ake wa sauran alif alif da suke cikin Alƙur'ani ba. Wannan karatu na musamman kuwa shine duk lokacin da zaka tsaya akan wannan alif ɗin, to zaka karanta ta kai mata maddanta haraka biyu. Amma kuma in zaka wuce kalman da take ciki ta alif ɗin, tana zuwa ne a ƙarshen kalma. In zaka wuce ka haɗa da ita da kalma ta gaba, zaka samu sai ka cire wannan alif ɗin, ba za ka faɗe ta ba. Suna nan a kalmomi guda bakwai a cikin Alƙur'ani. In na ce kalmomi guda bakwai, ba wai ina nufin iya adadin kalmomin guda bakwai ba ne, amma nau'in kalmomin nau'i ne guda bakwai. Kalma ta farko shine ana. Da inda kaga ana a cikin Alƙur'ani, zaka ga an rubuta ta da hamzatul qat'i, sai nunun, sai kuma alif. To in ka dubi kan wannan alif ɗin, in dai ba sukun ne biyo bayan ta ba, za ga ɗan wani zero haka a tsaye, wanda yake nuna maka cewa in za ka tsaya akan ana a cikin Alƙur'ani sai ka ce ana, sai ka faɗi wannan alif ɗin. Amma in za ka wuce sai ka ce ana, sai ka cire ta, za ka ce la ilaha illa ana fa'budni, ana fa'budni in za ka wuce. Amma in za ka tsaya sai ka ce la ilaha illa ana, sai ka ja wannan madda. Shine kalma ta farko duk inda ana take a cikin Alƙur'ani, wannan shine hukuncinta. Kalma ta biyu ta zo cikin Suratul Kahfi ne, aya ta 38, faɗin Allah Maɗaukakin sarki lakinna huwallahu rabbi. Lakinna, wannan ita ma za ka ganta da alif da wannan ɗan ziron a kanta. Da hakan za ka tsaya kanta sai ka ce lakinna, amma in za ka wuce sai ka ce lakinna huwa, ba za ka faɗi wannan alif ɗin ba. Waje na uku da wannan kalma ta zo, wannan alif ta zo, shine cikin Suratul Ahzab aya ta 10, wa tadhunnuna billahi dhununa. Dhununa zaka ja alif ɗin saboda zaka tsaya a kai. Amma in zaka wuce sai dai ka ce dhununa hunalik, dhununa hunalik, ba za ka ce dhununan hunalik ba, saboda ba maddul iwad ba ne. Yana ɗaya daga cikin al'alifatu sab'a. Waje na huɗu kenan da ta zo shine cikin Suratul Ahzab ɗin har wa yau, a aya ta 66, ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Rasula shi ma wannan hukuncin ne. In za ka wuce sai ka ce ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula wa qalu, ko fa qalu ne, ata'na rasula fa qalu. Da haka ba za ka faɗi wannan alif ɗin ba in za ka wuce. Shi kanshi ayan gaba shine wuri na biyar da ta zo, shine aya na 67 kenan. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا، فأضلونا السبيلا. Wannan ita ma sabila ɗin nan tana cikin al'alifatu sab'a. Waje na shida shine cikin Suratul Insan aya ta 4, salasila. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan. Ka ce salasila wa aghlalan saboda zaka wuce, in zaka tsaya sai ka ce salasila. To amma ita nan wurin tana cin gashi biyu ne. Idan ka so in zaka tsaya din zaka iya cewa salasila, in ka ga dama ka ce salasil. Shi yasa in ka kalli ziron ta da kyau zaka ga ya sha bamban, wato ziron da aka sa akan alif ɗinta ya sha bamban da na sauran da aka ambata a baya, saboda ita hukunci biyu ne a kanta. In ka ga dama in zaka tsaya ka faɗi alif ɗin, ka ga dama ba sai ka faɗi ba. A wuri na ƙarshe da ta zo shine Suratul Insan ɗin dai aya ta 14, min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, kanat qawarira. In zaka tsaya zaka faɗi alif, amma in zaka wuce sai ka ce kanat qawarira qawarira. Allah ya amfanar da mu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi.